إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Bani Kumasi da yake nan a cikin garin Katsina a wannan safiya ta Laraba. Yau muna 18 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma ya zo daidai da 8 a 7 ga watan 6 miladiya ta 2023. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman na Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 14 a cikin wannan littafi wanda yake magana akan imani da abubuwan da ya tattara da abubuwan da suke ƙara haɓaka shi. Malam ya ce wa qad dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-islam wal iman fi hadith Jibril al-mashhur, حيث سأل جبريل بحضرة الصحابة عن الإيمان، فقال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر. وفسر الإسلام بالشرائع الخمس الظاهرة، لأنه كما تقدم إذا قرن بالإيمان غيره فسر الإيمان بما في القلب من الأقائد الدينية، والإسلام أو الأعمال الصالحة بالشرائع الظاهرة. وأما عند الإطلاق إذا أطلق الإيمان فقد تقدم أنه يشمل ذلك أجمع. وفي الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. فأخبر أنه لا يتم إيمان عبد حتى يقدم محبته على محبة أحب الخلق إليه. وعلامة ذلك إذا تعارضت المحبتان، فإن قدم ما يحبه الرسول كان صادق الإيمان، وإلا فهو ناقص الإيمان، كما قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ما يجي وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا أبتش مسلمتي والإيمان يا أبتش إيماني في حديث جبريل المشهور، حديث ملائكة جبريل شهرري، حيث سأله جبريل، إن جبريل يتنبيشي بحضرة الصحابة أغبان صحابيه عن الإيمان جمد إيمانه، فقال سيما زن الله صلى الله عليه وسلم يتي: أن تؤمن بالله وملائكته، كي إيماني لألا دا ملائكنسا، وكتبه للتتفنسا، ورسله لمن ذننسا، واليوم الآخر دران اللاهرة، والقدر لقدر. Malam ci gaba da yake yi wajen bayanin menene imani, me ake nufi da imani. A nan Malam yana bayani ne akan, ko zai yi bayani ne akan kalmar imani idan ta zo tare da kalmar musulunci, to me ake nufi da imani ko me ake nufi da musulunci? A baya can ya yi mana bayanin cewa imani ya tattari dukkan ayyuka kyawawa, sawa'un ayyukan da suke wajibi ko waɗanda suke mustahabbi, duk sun yi ƙarƙashin kalmar imani. Kyawawan ayyuka suna cikin imani, hakanan na wajibi da na mustahabbi duka suna cikin imani. To a nan yana so ya ƙara maka ƙarin bayani dangane da salo na Alƙur'ani da kuma salo na Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa. Wani lokaci akan faɗi kalmar imani amma ana nufin abin da yake cikin zukata na ƙuduri. Akan ambaci imani ana nufin abubuwan da suke cikin zukata na ƙuduri kaɗai. Su kuma ayyuka na zahiri a kirawo su da musulunci, al-islam. To shi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci musulunci, ya ambaci imani a hadisin Jibrilu. Hadisin Jibril shine hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi daga Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Shine hadisi na biyu a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya. Hadisi ne da yake bayanin cewa wata rana sahabbai suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani mutum kwatsam ya kullo musu, yana sanye da farare da kaya farare kal, sannan kuma ga shi cikin wani yanayi da ka gan shi kaga alamar matafi, abin nan babu alamar matafi tare da shi, la yura alaihi atharu safar, babu alamar cewa matafi ne. Da matafi ne za a gan shi haka cikin wani yanayi na yayi kura ko alamar gajiya tare da shi. To shi wannan duk ba a ga wannan tare da shi ba, gashi kansa baki irin, wato gashinsa baki irin, sannan kuma ga kayansa farare kal, babu alamar kuma ya sha wahalar tafiya. To ya zo ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya jingina gwiwarsa da gwiwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da cewa sahabbai ba su san shi ba, ba cikin sahabbai wanda ya san shi, ba taɓa ganin shi ba. Shi da ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai masa tambayoyi. Shi da wa Annabi tambayoyi akan musulunci, menene musulunci, menene imani, sannan kuma menene ihsani, sannan kuma ya tambaye shi game da tashin alkiyama. To ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa musulunci shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'uz zakati wa hajju baitillahi alharam wa sawm Ramadan wa hajju baitillahi alharam. Annabi ya gaya masa musulunci shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sannan da tsaye da sallah da ba da zakka da azumin watan Ramadan da kuma zuwa hajji ga wanda yake da iko. Wannan shine musulunci. Sai kuma ya tambaye shi menene imani. Shi ma ya gaya masa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da littattafansa, kai imani da manzanninsa, kai imani da ranar lahira, sannan kai imani da ƙaddara. Sannan ya tambaye shi game da ihsani, shine ce an ta'budu Allah ka annaka tarah in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, idan baka ganin shi to yana ganin ka. To sannan sai ya tambaye shi game da alkiyama, yaushe alkiyama za ta tsaya. Annabi Nabi ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda kake tambaya bai fi wanda yayi tambayar sani ba, to ni ban fi ka sani ba, da ni da kai duk ba mu san yaushe alkiyama za ta tsaya ba. Sai ce to a bashi labarin alamominta wanda suka bayyana suna nuna cewa alkiyama ta kusa tsayawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata ar-ru'ata al-'alata yatatawaluna fil bunyan. Yake ce masa alamar ta shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta, sannan ka ga mutanen da suke makiyaya ne masu tafiya ba takalma ba wata suturar kirki, amma kuma sun zo suna yin manya-manyan gine-gine, wato sun zama cikakkun 'yan birni, sun mallaki dukiya mai yawa, suna gine-gine manya-manya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, mutumin da ya tashi ya tafi. Bayan ɗan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun gane mai tambayar nan? Suka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce to Jibrilu ne ya zo ya koyar da ku addini. To wannan shine ake kira hadithu Jibril, haka ake masa taki. Da malamai sun ce hadithu Jibril suna nufin wannan hadisi. Imam Muslim shi ya kawo shi cikakke da tsawonsa ta hanyar Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Imam al-Bukhari ya rawaito shi ta hanyar Abu Huraira, amma a taƙaice ba da tsawonsa haka ba, wanda yake da tsawo cikakke da duka bayanai Imam Muslim ne ya kawo shi a cikin littafinsa As-Sahih daga Umar dan Khattab. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yayi sharhin wannan hadisi, littafi yayi sukutum da guda, ana kiran shi al-Kitabul Iman al-Awsat. Kusan gaba ɗayansa sharhin wannan hadisin ne dangane da abin da wannan hadisin ya ƙunsa, musamman abin da ya danganci imani. To shine a nan malam yake nuna mana cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin musulunci, sannan kuma yayi bayanin imani. An tambaye shi menene musulunci, ya faɗi shika-shikan musulunci guda biyar. Aka tambaye shi menene imani, ya faɗi shika-shikan imani guda shida. To shine sai yake cewa wa fassara al-islam bi-shara'i al-khams adh-dhahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma'anar imani da shari'o'in nan na musulunci guda biyar bayyanannu waɗanda ake aiwatar da su da gaɓoɓi. Domin ya ambaci sallah, azumi, zakka, hajji tare da kalmar shahada. Kalmar shahada za a furta ta, wanda zai shiga musulunci akan ba shi kalmar shahada ya furta ta, ya faɗe ta a zahiri. Sannan kuma daga nan a umarce shi da sallah, a umarce shi da azumi idan lokacin azumi ne, sannan kuma a umarce shi da zakka idan yana da kuɗin da zai fidda zakka, a umarce shi da ya je hajji idan yana da kuɗin hajji. Waɗannan su ne shara'i'ul khams al-zahira, domin duk a bayyane suke, a fili suke, ba a ɓoye suke ba. Duk wanda zai shiga musulunci sai ya fito ya furta kalmar shahada a gaban mutane, ko alal aƙalla a gaban wanda zai musulunta a gurinsa, sai ya ba shi kalmar shahada. Sannan sauran ayyukan su ma duk a zahiri suke, ba mutum yana yin su ne a zuciyarsa kaɗai ba. To su ne shari'o'i na musulunci na zahiri. Annabi ya fassara musulunci da waɗannan shari'o'i na zahiri. Sai mala yake cewa li'annahu kama taqaddama, saboda yadda al'amarin yake kamar yadda gabata, Idza qurina bil imani ghayruhu fussira al imanu bima fil qalbi min al aqaid ad-diniyah. Duk sanda aka haɗa imani tare da musulunci, aka ambaci musulunci kuma aka ambaci imani, to sai ka ce imani a nan yana nufin aƙidu waɗanda suke cikin zuciya. Tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Duk sanda aka haɗa kalmar musulunci da kalmar imani ko suka zo tare, kamar yadda yake cikin wannan hadisi na Jibril, an fara tambayar musulunci, aka yi bayaninsa da ayyuka na zahiri, sai aka tambayi imani, sai aka yi bayaninsa da wasu da wani ƙuduri ne na zuci. Ka yi imani da Allah, wannan ƙuduri ne a zuciya. Ka yi imani da mala'iku, wannan ƙuduri ne na zuciya. Ka yi imani da littattafan da Allah ya saukar, wannan ƙuduri ne a zuciya. Sannan ka yi imani da manzanni da Allah ya aiko, wannan ma ƙuduri ne na zuciya. Sannan kuma ka yi imani da ranar lahira, shi ma ƙuduri ne na zuciya. Sannan kuma ka yi imani da ƙaddara, ka yadda cewa komai Ubangiji subhanahu wataala shi ke ƙaddara shi, da saninsa yake faruwa, da izininsa. Allah ya san da faruwarsa kuma ya riga ya rubuta shi. Ka yi imani da wannan, sawa'un abin nan mai daɗi ne ko mara daɗi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara imani da waɗannan ƙudurce-ƙudurce na zuciya. To kaga ya nuna bambancewa tsakanin kalmar Islam da kuma kalmar iman. Kalmar Islam ta ƙunshi ayyuka na zahiri, kalmar iman ta ƙunshi ayyuka na baɗini, ayyuka na zuciya. Wal islamu aw al a'malu as-salihah bi shara'i adh-dhahira. Musulunci ko kuma kace ayyuka na ƙwarai su ne shari'o'i na zahiri. Wa amma inda al-itlaq, idza utliqa al-iman, amma idan imani kawai aka kawo, ba a kawo musulunci, kalmar musulunci tare da shi ba, imanin kawai aka ambata, to bayani ya riga ya gabata a cikin wannan littafi a darussan da muka yi, annahu yashmalu dhalika ajma, ya ƙunshi duka waɗannan abubuwa da aka ambata, ya ƙunshi ayyuka na zuciya na ƙuduri, ya ƙunshi kuma ayyuka na gaɓoɓi, duka sun shiga ƙarƙashin kalmar imani. Saboda haka aka ce da kai menene imani, kawai kawai kalmar imani aka tambaye ka me take nufi, to zaka ce shine ƙudircewa da zuciya da furtawa da harshe da kuma aikatawa da gaɓoɓi. Ka ƙudirce a zuci, ka furta da harshenka, kuma ka aikata da gaɓoɓinka. Kaga wannan duka ya ƙunshi ayyukan musulunci gaba ɗaya. Domin ayyukan musulunci ko dai a ƙudirce su, ko a furta da baki, ko kuma a aikata da gaɓoɓi, ko su tattari waɗannan abubuwa duka. To yayin da aka tambaye ka imani shi kaɗai, amma an tambaye ka cewa ka bambance tsakanin al-islam wal iman, to a nan sai ka ce al-islam shine kaza kaza kaza, ka faɗi ayyuka na zahiri. Menene imani kuma sai ka faɗi ayyuka na zukata, an tu'mina billahi wa mala'ikati. Waɗannan su ake kira usulul iman, su ne tushen imani. Mutum ba zai zama mumini ba dole sai da su, kuma in aka rasa ɗaya daga cikinsu mutum ya zama ba mumini ba. Imani da Allah, imani da ranar abin, imani da mala'iku, imani da littafai, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da kaddara. Waɗannan su ne tushen imani, su ne usulul iman. Duka mumini ba zai zama mumini ba sai ya yarda da waɗannan abubuwa. In ya yarda da biyar bai yarda da ɗaya ba, cikon na shida, to ba mumini ba ne. Ballantana kuma ya ƙaryata biyu ko uku daga cikinsu, ba zai yi ka zama mumini ba ka yi imani da Allah ba, ko da ka imani da sauran, ba zai yi ka zama mumini ba ka yi imani da manzon Allah ba. Shi yasa a musulunci duk sauran mabiya addinai, Yahudu da Nasara, ko da sun yarda da sauran shika-shikan imani, amma ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sa zama muminai.
Ba su zama mu'minai ba. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. A ƙa'idar mu imani ba za ka rarrabe tsakanin annabawa ba, ka yadda da wasu ka ƙi yadda da wasu. Abin nan, Yahudawa sun zama kafirai duk da cewa a da can mabiya Annabi Musa ne, muminai ne, amma da Annabi Isa alayhi salam ya zo suka ƙin imani da shi, sai suka zama kafirai. Imaninsu da Annabi Musa da Attaura da littattafan da aka saukarwa annabawan Banu Isra'ila duk bai cece su ba. Yadda da akwai Allah, duk wannan bai cece su ba, tunda ba su yarda da Annabi Isa alayhi salam ba, sai suka zama kafirai. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya bayyana, shi ma suka zo ba su yarda da shi ba. Kaga shikenan sai suka zama cikakkun kafirai. Haka nan su ma Nasara sun yarda da duka annabawa har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai suka kafirce masa. To kaga waɗannan su ba sai suka zama ba mu'minai ba, saboda sun rasa wani sashi daga cikin sashen imani, shine imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi imani, usulul iman, su ba a karkasa su, a yadda da wasu, a ƙi yadda da wasu, kuma a ci gaba da zama a matsayin musulmi. Mutum ya ce bai yadda akwai mala'iku ba, ce sam sam ba mala'ika, wannan kafiri ne. Ko da ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzannin Allah, ya yadda akwai littattafai, ya yadda akwai kaza, ya yadda, amma bai yadda akwai mala'iku ba, to ba musulmi ba ne, ya kafirta. Don haka su usulul iman dole ne ka karɓe su gaba ɗaya, dole ne ka karɓe su gaba ɗaya. In ka karɓi wani daga ciki ka karɓar wani, to shikenan ka mutum ya zama kafiri. To sauran ayyuka kuma na zahiri waɗanda ba ƙuduri ne na zuciya ba, to za ka ga cewa a cikin ayyukan zahiri babu wani aikin da aka yi ittifaki akan barinsa kafirci ne sai sallah. Ita ce malamai, ita ce sahabbai da tabi'ai suka yi ittifaki, duk da cewa daga baya an samu saɓani wajen malamai akan wani irin bari ne zai kafirta mutum. Amma sauran, idan mutum ya yi musun aikin, ya ce shi bai yarda wajibi ba ne waɗannan ayyuka waɗanda suke na zahiri, sai ce shi bai yarda sallah wajibi ba ce, ko mutum ya ga dama ya yi ko kai ya yi, shi ma ya kafirta, saboda ya inkarin wani abu da musulunci ya zo da shi, ma'lumin min addini bid darura, da in dai kai musulmi ne dole ka san sallah wajibi ce. Wanda ya musulunta ya san dole ne ya sallah. To ya ce shi ba sallah ba dole ba ce, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, wannan shi ma kafirta. To amma sauran ayyuka na wajibi, idan mutum bai yi ba, ya yarda da wajibcinsa ba ya ki, wannan ba a kafirta shi, sai dai zama mumini ne mai saɓan Allah. Tun yana da dukiya, ya yarda zakka wajibi ce, amma kuma yana wasa wajen fitar da zakkan nan. Wani lokaci ya fitar, wani lokaci ya ƙi fitarwa, wani lokaci ya fitar da wani ɓangare, ya ƙi fitar da wani ɓangare. To da ba a kafarta shi, amma kuma mumini ne mai saɓan Allah. Mu'minun ne asim, mumini ne mai saɓan Allah. Yana aikata kabira, wato babban laifi. In Allah subhanahu wataala ya ga dama zai kama shi ya yi masa uquba akan wannan laifi. Amma da zai ce bai yarda zakka wajibi ba ce, shi a gurinsa zakka in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi, to ya kafarta. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya yaƙi waɗanda suka hana zakka da waɗanda suka ƙi yarda ma zakkar wajibi ce, da waɗanda suka ce zakka wajibi ce kawai amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai, saboda shi Allah ya ce su ya karɓi zakkarsu kuma ya yi musu addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim.
Ta ce to yanzu baya nan, ya koma ga Allah, saboda ka ba wanda ya isa mu kai masa zakkan mu. Shi aka ce bai karɓa mu bashi ko bai mana addu'a. To yanzu baya nan, kaga shikenan maganar zakka babu ita. Sai na Abubakar ya tashi ya yaƙe su, ya zubar da jinin su saboda wannan, saboda inkarin zakkan ne gaba ɗaya da wajabcinta. Waɗanda kuma suka hana, to su sai a ƙwato a kuma ɗora musu wata tara saboda taurin kai da suka yi. Bayan an ƙwaci zakkar kuma a ɗora musu wata tara su biya, amma ba a kafarta su. To wannan shine bambancin usulul iman da kuma sauran ayyuka na zahiri. Sana ayyukan zahiri wasu sukan kasance wajibi, wasu sukan kasance musahabi, ba duka ne suke a mataki ɗaya ba. Usulul iman waɗannan dukansu matakinsu guda ne, amma ayyuka akwai wanda suke na wajibi, akwai wanda yake ba na wajibi ba. Akwai aikin da yake mustahabbi ne, amma akwai aikin da yake wajibi ne. To wanda ya bar aikin wajibi, imaninsa ya ragu gwargwadon abin da ya bari na wajibi. Imaninsa ba zai zirare gaba ɗaya ba don ya bar aikin wajibi, sai dai a ce imaninsa ya ragu. Haka nan wanda ya aikata ayyukan mustahabbi, ayyukan da ba su zama wajibi ba, to wannan imaninsa ya haɓaka, ya zarce na wanda bai yi waɗannan ayyuka na mustahabbi ba. Mutumin da yake taƙaitawa akan sallolin farilla da zakka ta farilla da azumi na farilla, baya ƙarawa da wani abu na nafila, to wannan imaninsa yana nan, amma kuma ba zai zama daidai da wanda shi yana yin farilla tare da nafila ba. Wannan imaninsa ya fi haɓaka. Wannan yana da imani cikakke, al-imanul kamil, ko mu ce al-iman al-mutlaq, cikakken imani, ya ɗara wanda bai samu aikata waɗannan nafilfilu ba. To cikin masu aikata nafilfilin su ma wasu sun fi wasu. Wasu za ka ga suna yin rawatib amma ba sa ƙiyamun laili, wasu kuma za su yi rawatib za kuma su yi ƙiyamun laili. Kaga su ma waɗannan ibadu su ya haƙura, wasu su ya haɓaka. Wasu za su yi sallar abin za su yi zakka, amma baya ga zakka ba za su yi wata sadaka ta taɗawu'i ba. To kaga su kuma waɗanda suke yi imaninsu ya ɗara na waɗannan. To gwargwadon yadda mutum ayyukansa suke ƙaruwa na ɗa'a ga Allah, gwargwadon yadda imaninsa kuma zai ta hawa hawa, gwargwadon yadda za su ragu, gwargwadon yadda imaninsa zai ragu, har a zo ya zo matakin da zai iya raguwa da ayyuka na wajibi. Saboda ka al'imanul wajib, imanin da yake wajibi a kansa ya ragu, wanda kuma zai cancanci uquba a gwargwadon raguwar wannan imani na wajibi. To shine a nan malam ya kawo mana hadisi dan ya bayyana maka wannan bayani da na yi. Yace wa fi sahihayn min hadisi Anas, ya zo a cikin sahihayn hadisin Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi zama mumini ba, ko ba zai yi imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na fi soyuwa a wajensa, min walidihi, fiye da mahaifinsa, wa waladihi, da ‘ya'yansa, wan nasi ajma'in, da mutane baki ɗaya. A nan annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mumini ba zai zama mumini ba har sai ya so annabi sallallahu alaihi wa sallama fiye da yadda yake son mahaifansa, fiye da yadda yake son ‘ya'yansa, fiye da yadda yake son kowa ma. To nan wani imani ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore? Wani imani ne ya kore? Ya kore ne imani wanda yake mutlaqul iman ko al-imanul mutlaq. Akwai mutlaqul iman, shine mutlaqul iman, shine imanin da dole a same shi, in babu shi babu imani gaba ɗaya. Akwai kuma al-imanul mutlaq, shine cikakken imani wanda dan an rasa shi ba a rasa imani duka.
Anan annabi ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mumini ba hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na fi soyuwa a wajensa fiye da iyayensa da ‘'ya'yansa da mutane baki ɗaya. Shin anan annabi yana nuna cewa wanda bai zama haka ba kafiri ne? Ko kuma yana nufin cewa wanda bai zama haka ba bai zama cikakken mumini ba, kuma ya bar wani ɓangare na imanin da yake wajibi? San annabi sallallahu alaihi wa sallama ɓangare ne na shaidawa babu abu shaidawa annabi sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. San shi mumini ya so annabi sallallahu alaihi wasallama wani ɓangare ne na ya yarda shi manzon Allah ne. Idan aka ce ga mumini amma yana kin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba mumini ba ne. Domin wannan shaidar da yake cewa annabi manzon Allah ne bata cika ba. A ce gashi ya ce ya shaida annabi manzon Allah ne, amma a zuciyarsa baya son manzon Allah. Wannan automatically kafiri ne, ba mumini ba ne. Saboda san annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne na shaidawa shi manzon Allah ne. Shi yasa ba za ka ga musulmi ba face akwai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar shi. To sannan hawa hawa ne, na wani ya fi na wani. Sanda sahabbai suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowane mutum da ya zo bayan su. A aikace suka so annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun yi an gani. A cikin su ba kamar Abubakar, sannan ba kamar Umar, sannan ba kamar Uthman da Ali, sannan ba kamar al-asharatul mubashirin bil janna, sahabban nan goma da aka yi wa albishir da aljanna. Sannan babu kamar waɗanda suka halarci yaƙin Badar, sannan babu kamar waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan. Haka suke mataki-mataki, kowanne gwargwadon yadda san ya ƙara cika, gwargwadon yadda matsayinsa ya ƙara ɗaukaka. Wani hadisi abin da yake cewa da mu, ko kana son annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka zama mumini ba har sai ka fi son shi. Wato kana son shi, ba wai ba ka son shi ba, tunda wannan san dole sai da shi ne ma za a yi magana da kai a matsayin mumini. Kana son shi, ba za ka zama kuma mumini ba har sai ka so shi fiye da, an gane, af'alu tafdil anan tana nuna cewa akwai soyayyar tun asali, amma bata isa ba har sai ka so shi fiye da mahaifanka, fiye da ‘'ya'yanka, fiye da kowa. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Hisham, ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da hannun Sayyidina Umar suna tafiya. Sayyidina Umar ya ce na rantsi da wanda raina yake hannunsa, ya Rasulullahi, na fi son ka fiye da komai in ban da raina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi wallahi ɗayanku ba zai zama mumini ba har sai ya so ni fiye da ransa da yake cikin jikinsa. Sai na Umar ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, na fi son ka fiye da raina da yake cikina. Annabi ya ce da shi al'ana ya Umar, yanzu ne ya sayyidina ya Umar, yanzu ne ya Umar. To kaga anan da farko shi sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu bai fahimci san annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya ƙetare komai ba, hatta rayuwar ma. Annabi ya nuna masa ai san ba zai zama cikakke ba sai ka so ni fiye da ranka. Nan take sayyidina Umar ya sake yin rantsuwa, ya ce da shi na fi son ka fiye da raina. Annabi ya ce al'ana ya Umar, sai yanzu ne. Wato sai yanzu ne imanin ya cika cikakke tsif, Wato cip cip yayin da ka so ni fiye da komai har ran da yake cikinka. A rayuwar mu ta yau da gobe za ka ga cewa mutum yana furta yana son annabi, kuma da gaske yana son annabi, ba wai ƙarya yake yi ba. Amma in wani abu ya zo na umarnin Allah da manzansa, sai ka ga san zuciyarsa kuma ya danne masa wannan soyayya. A ce da shi wannan abin da kake son ka aikata, annabi ya haramta shi, annabi ya ce ba kyau. A gaya masa faɗar annabi sallallahu alaihi wasallama, amma san zuciyarsa sai ya rinjaye shi, sai wannan abu. Ko ya zo abu a ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wajabta yin abu kaza, san zuciyarsa sai ya sa ya yi watsi, ya ƙin abu, ya yi watsi da shi. To kaga wannan ba za ka kafirta shi ba, ka ce baya san annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai san, amma san bai zama ya cika cika ta wajibi ba. A nan ya bar abin da malamai suke kira al-imanul wajib. Al-imanul wajib, imanin da wajibi a same shi, wajibi ne a same shi. In aka rasa shi to an samu wani abu na saɓan Allah a tare da mutum, kuma Allah zai yi masa hisabi akan wannan. Allah ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce kace da su idan ya zanto iyayenku, in kana aba'ukum, idan iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da dukiyar da kuka tsuruta kuka nema da gumin goshinku, wa masakinu tardawnaha wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwancin da ba za ku so yayi tasgaro ba, da kuma gidajen da suke ba ku sha'awa, gidajenku da kuka gina na alfarma wanda kuke sha'awar su, ahabba ilaikum min Allah, su kuka fi so fiye da Allah, wa rasulihi, kuka fi son su fiye da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, kuka fi son su fiye da gwagwarmaya ta ɗaukaka addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce fatarabbasu, to ku yi jira ku gani, ku jira ku gani. Wannan wa'idi ne, narko ne, alkawarin narko ne. Mutum ya ce ni kake yi wa kaza kaza kaza, to jira ka gani. Kai ka san cewa akwai wani abu da yake nufi zai yi maka na horo na uquba, sai to ka jira ka gani. To Allah ce fatarabbasu, ku jira ku gani, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Sannan sai Allah ya cike maganar da abin da yake nuna cewa waɗanda suke haka fasikai ne. Ce ba Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai. To in ka duba rayuwar mu ta yau, abu nawa ne za a gaya wa musulmi cewa Allah da manzansa sun hana, amma ya rufe ido sai ya yi abu. Abu nawa ne za a ce da shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi kaza, amma ya ɓata rai kuma ya ƙi. Suna nan da yawa. To za ka ce duk wanda ya wannan kafiri ne? Ba za ka ce kafiri ba ne, dan ba za ka ce da shi babu soyayyar annabi a zuciyarsa ba, amma ma'auninta na wajibi bai cika ba, ma'auninta na wajibi bai gama cika ba. In ya cika, to ba za ka gabatar da wani abu a kan san Allah da manzansa ba, ba za ka gabatar da wani abu, ba za ka aikata wani abu da ya kishiyanci san Allah da manzansa ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun wanda ya imani da Allah da ranar lahira sannan kuma suna gabatar da abin da ya saba wa Allah da manzansa ba. Ba su ka samu ba. Anan ana nufin ba wanda imaninsa na wajibi zai cika Kuma ya fifita wani abu da yake so akan abin da manzon Allah yake so. In ka ga yayi haka, to ma'aunin imaninsa na wajibi bai cika ba. A nan ba ana kore masa usulul iman ba ne, don a fahimta. Kada ka ɗauka la yu'minu ahadukum ana nufin kafiri ne. Ba wai kafiri ba ne, amma al-imanul wajibi, imani na wajibi bai gama cika ba. An fahimci wannan? Saboda haka a nan ba kamalar imani ake korewa ba. Akwai al'imanul kamilu, akwai al'imanul wajib. Imani kamili shine imanin da mutum ya aikata ayyuka na mustahabbi bayan na farilla. Wannan shine imani kamili. To wani a wurin za ka ga malamai sun ce a nan ana kore imani kamili ne. To kore imani kamili wannan yana nan da yawa, amma kuma abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa shine babu inda aka kore wa mutum imani dan ya bar wani abu na mustahabi. A cikin nususus shari'i duka maganganu ta shari'a, babu inda aka kore wa mutum imani a ce bai zama mumini ba saboda kawai ya bar mustahabi. Yace da a ce haka ake yi, to babu wanda zai saura mumini, tunda waye bai bar wani abu na mustahabbi ba? Mustahabbai ma ba mustahabbi ba, dubunnan mustahabbai. Ko sallar ka kai kafin ka gama mustahabbi nawa kake bari? Yace to duk inda kaga an kore imani, to abin da aka bari wajibi ne, ba mustahabbi ba ne kaɗai. An gane? Duk inda aka kore imani, aka ce babu imani ga wani, to abin da yasa aka faɗi wannan abin, ko dai in cewa aka yi bai yi ba, to wajibi ne kenan ya yi shi. In kuma cewa aka yi saboda ya yi kaza, to wajibi ne ya bar shi, haramun ne, amma ba mustahabbi ba ko makaruhi. Zai kawo mana wasu nusus da za su ƙara tabbatar da wannan, kamar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. A nan mustahabbi ne kawai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka na alkhairi, mustahabbi ne, in baka yi ba ba wani abu. A'a, wajibi ne. Saboda me? Saboda an kore imani. Imanin da aka kore shine al-imanul wajib, ba aslul iman ba. In ka kore wa mutum aslul iman, ka kafarta shi. Usulul iman su ne waɗancan guda shida. In aka kore wa mutum al-imanul wajib, to ana nufin ya zama mai saɓan Allah. Shi yasa waccan aya ta ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ya zama mai fita daga biyar Allah subhanahu wataala, ya zama mai saɓan Allah, amma ba za a kafarta shi ba, ba za a ce ya kafirta ba. An gane? To wannan shine abin da nan yake so yayi mana bayanin sa. Shi yasa ya kawo wannan hadisi. Fa akhbara annahu la yatimmu imanu 'abdin hatta yuqaddima mahabbatahu ala mahabbati ahabbil khalqi ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa imanin bawa ba zai cika ba har sai ya gabatar da sansa a bisa hatta yuqaddima mahabbatahu, har sai ya gabatar da san shi a bisa san mafi soyuwar halitta a wajensa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato har sai ya gabatar hatta yuqaddima mahabbatahu ala mahabbati ahabbil khalqi ilayhi. Kamar ibarar akwai abin nan, akwai iskali a cikinta. Domin abin da zai gabatar shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan soyayyarsa.
Ba soyayyarsa akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Afwan, haka ne. Hatta ahabbil khalqi ilayhi shine iyayensa, anan yana nufin iyayensa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin iyayensa da ƴaƴansa waɗanda su ya fi so akan kowa. Ya fi son iyayensa akan kowa, sannan yana son ƴaƴansa sama da kowa. To imaninsa ba zai cika ba sai ya gabatar da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatahu da bir yana koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai ya gabatar da san Annabi sallallahu alaihi wasallam akan san waɗanda ya fi so cikin halittar Allah. Aka ce wa ya fi so, wa ka fi so, ka ci iyayenka, sannan wa, sannan ƴaƴana. To sai ka so Annabi fiye da yadda kake son iyayenka da ƴaƴanka. Shi yasa za ga sahabbai suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sukan ce arwahuna fida'un laka ya Rasulullah, ko bi abi wa anta wa ummi ya Rasulullah, da mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka ya ma'aikin Allah. Wato zan iya bayar da mahaifina, zan iya bayar da mahaifiyata dan in fanshe ka. To wannan shine zai sa imanin bawa ya cika. Kun ga anan sai ma da yace la yatimmu, ba zai cika ba. Ba yana nufin ba za a samu imanin ba, za a samu imanin amma ba zai cika ba. Za a samu imanin amma imanin da ba cikakke ba, imanin da yake tauyayye na ƙasashe. In ana son a samu cikakken imani to sai san Allah, a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifici san wanda ka fi so cikin halittar Allah. Wa alamatu zalika, to ta yaya zaka gane ko za a gane cewa mutum ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa? Idza ta'aradat al-mahabbatani, idan soyayyar biyu suka ci karo, ya zanto ba za su haɗu ba, dole ka zaɓi ɗaya, ko san manzon Allah ko san iyayenka. Fa in qaddama ma yuhibbuhu ar-rasul kana sadiqal iman. Idan ya gabatar da abinda manzon Allah yake so akan abinda wani nashi, mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ƴaƴansa suka fi so, sai ya gabatar da abinda manzon Allah ya fi so, to wannan yana nuna imaninsa na gaskiya ne. Wa illa, idan kuwa ba haka ba, fa huwa naqisul iman, shi mai tawayayyen imani ne. Kaga bai ce ba da imani ba, an fahimta? Bai ce shi ba da imani ba, shi kafiri ne, a'a, naqisul iman, yana da imani amma imaninsa ya tauyu, domin ya bar wani abu wanda yake na wajibi. Saboda haka duk sanda zaka fifita abin da ranka yake so ko wasu manyanka suke so akan abin da Allah da manzansa suke so, to wannan alama ce da take nuna tawayar imaninka. Duk sanda zaka fifita abin da Allah da manzansa suke so akan abin da wani naka yake so da ya ci karo da wannan, to wannan alama ce da take nuna cikar imanin. To shine sai kawo aya daga cikin suratul nisa'i, kama qala ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce fala wa rabbika, na yi rantsuwa da ubangijinka. Allah shi yake rantsuwa da zatinsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi rantsuwa da ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kai maka hukunci, sun sanya ka mai hukunci game da abin da ya faru tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji wani kunci a cikin zukatansu ba, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya cikakkiyar miƙa wuya. A nan Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da za ta san cewa babu wani wanda zai zama mumini. A nan yana nufin babu wanda zai zama cikakken mumini.
Babu wanda zai zama cikakken mumini imani na wajibi, ba imani na mustahabbi ba, imani na wajibi, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai idan wani abu ya faru na rashin jituwa ko rashin fahimta ko gardandami, to akai hukunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake duniya yake tare da sahabbansa, duk sanda suka samu saɓani a junansu, to su garzaya su kai masa hukunci, su saurari hukuncin da zai yanke. Sannan idan ya yanke hukunci, kada wani ya ji wato wani kunci a ransa, kada ya ji zuciyarsa, kada ya ji abin ya susa masa zuciya, kada ya ji wata damuwa a ransa. Wa yusallimu taslima, a'a, su miƙa wuya gaba ɗaya, su sallama. Mutum kuma ya ji cewa wannan abin da aka yi masa, aka hukuncin da aka yi masa shine adalci, shine gaskiya, shi ya kamata ya yarda da shi. To wannan shine imanin sa ya cika, shi yake nuna cewa mai gaskiya ne a cikin imaninsa. Malam ya ce fa aqsama Allah ta'ala annahu la yu'minuna hatta yuhakkimu rasulahu. Ba za su yi imani ba har sai sun kai hukunci ga manzansa. Wala yabqa fi qulubihim harajun wa dhiqun fi hukmihi. Kada wata takuruwa ko wani kunci yayi saura a cikin zuciyarsu dangane da hukuncinsa. Wayan qadu lahum qiyadan, su yi cikakkiyar miƙa wuya gare shi. Wayan sharihu li hukmihi, zukatansu su buɗe ga hukuncinsa. Wa hadha shamilun fi tahkimihi fi usul ad-din wa fi furu'ihi. Wannan ya ƙunshi kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci game da abin da ya shafi wato a tushen addini ko shika-shikan addini, wa fi furu'ihi, da abin da ya shafi furu'a ta addini, wato abin da ya shafi ibada. Wa fil ahkamil kulliyati, da sauran hukunce-hukunce gaba ɗaya, ƙa'idoji wanda suke dunkulallu na hukunci gaba ɗaya, wal ahkamil juz'iyyati, da hukunce-hukunce waɗanda suke wato waɗanda suke na rassa ne ba dunkulallu ba. To wannan aya da ta sauka akwai maganganu da malamai suka yi da kuma hadisai waɗanda suke ƙara warware ma'anar aya da kuma abin da ya shafi wato kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci yayin da wani abu na gaddama ya faru a lokacin da yake nan, akai hukunci gare shi, a lokacin da kuma ya koma ga Allah akai hukunci ga sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, a ga abin da ya bari na sunna wani hukunci ya bawa abin. Yadda da wannan da miƙa wuya shine alamar cikar imanin bawa. Za mu ƙara bayani akan wannan aya in ba mu manta ba insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko zamiyar baki Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.